In ka ga wani mutum ya zo shi yana gyaran mota, zai zo ƙarƙashin tirela, ka gan shi a cikin baƙin mai, ya shiga ƙarƙashin mota yana gyara. Ka ga kayansa, idan ka gamu da shi da wannan kayan a masallaci, ba ka sha'awan ka haɗa sahu da shi don zai bata maka kayanka. In ka gan shi a wurin da ba ka tsammani, sai ka ɗauka mahaukaci ne, kuma wallahi lafiyansa kalau, halal yake nema. Mai yiwa ka je ka samu matarsa a gida fari sol, gidan ɗakin ta fari sol da AC. Ka zo ƙasa ka ga fridge, kowane kayan marmari a ciki. Idan ka ganta sai ka ɗauka sarauniya ce, sai ka ɗauka sarauniya ne a Saudi Arabia. Amma ga mijinta, wahalan da yake sha don ya bata me? Ya bata wannan kulawa. Ka ga mutum a kasuwa yana dako a kansa, amma sai ka zo gidansa sai ka ga ya mata ɗinki, tana ɗaki, ɗakinta da fanka, tana nan tana hutawa a cikinta. Shi idan ka gan shi da kayan dakon an yi faci kaca-kaca, in za ka gan shi a wani sai ka ba da hanya, ka ɗauka mahaukaci ne. Amma wallahi ba hauka ba ne, kayan neman halal ne. Ai aikin bai dace da mace ba. Yanzu mace ya dace ta ɗauki buhu mai kwano 100 a kanta? Wannan duk inda ka ga an yi lodin masara, manyan buhu kwano 80, 90, 100, sai ga maza ne ke yi. Bai dace da mace ba. To yanayin jikin namiji shi ya dace da wannan sana'a din, saboda jiki ne na wahala, amma jikin mata jiki ne na mulki. Shi yasa addini yake na a kula da su, a karrama su. Yanzu ko aramomi da kuke gani a nan, in kun ga yadda suke kula da iyalansu da kayan sawa, wallahi sai ka ɗauka aramman wani babban mutum ne a duniya. Amma wallahi sanin ayoyin ne kawai da kula da su. Sai ka shiga ko'ina ka yi ta al'imani don ka yi me? Don ka rufa mata asiri.